أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، خليلنا ورسولنا محمد بن عبد الله، عليه أفضل الصلاة والتسليم. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. A safiyar Juma'a, wato 1 ga watan Maci, muka wayi gari da wani labari wanda bai wa kowa daɗi ba ta wata fuskar, sannan yawa ahalin imani daɗi ta wata fuskar. Shi da wani takaitaccen bidiyo da babban malami jagora, ɗaya daga cikin malaman addinin Musulunci waɗanda suka yi wa Musulunci gata a Afirka baki ɗaya, Ashak Aminu Ibrahim Daurawa ya saki. A cikin wannan takaitaccen bidiyo an ji ya faɗi wasu dalilai waɗanda suka sa daga ƙarshe dai ya ajiye jagoranci na hukumar Hisba. Hukumar da aka kafa ta domin yaƙi da ayyukan baɗala da shaƙiyanci da sheƙi aya waɗanda suka ci karo da addininmu da al'adarmu da tarbiyyarmu a cikin jihar Kano. Hukumar da ta hayayyafa ta haifar da wasu hukumomi irin ta ta hanyar koyi da ita a wasu jihohi irin su Katsina, Zamfara, Gombe da sauran wasu jihohi. Jawabin Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya biyo baya ne 'yan awanni da yin jawabin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wanda ya a daren jiya, inda ya fito ya ce ya yi nasiha ga ainihin hukumar Hisba akan yadda suke gudanar da kame. Ya faɗi maganganu waɗanda kun riga kun saurare su a cikin shirin da muka gabatar muku jiya, inda muka ce ba kyautawa a matsayinsa na gwamna wanda zai iya sa abu ya zama doka a ce ya yi nasiha a buɗe ga wannan hukuma. Musamman kasancewar ita wannan hukuma hukuma ce da gaba ɗaya al'ummar musulmi suke goya mata baya, suke girmama ta. Taɓa ta mutane za su ga kamar taɓa addinin Musulunci ne, saboda duk musulmi sun gamsu a cikin cewa wannan hukumar ta tsaftace jihar Kano daga ayyukan ɓanna da shaƙiyanci, wanda ake ganin samar da hukumar Hizba, samuwar ta a jihar Kano yana daga sabubban zaman jihar a cikin wato aminci da kwanciyar hankali. Irin ayyukan da take na yaɗa sharri, a take na kawar da sharri, ayyuka ne da za su sa Allah ci gaba da saukar da aminci a wannan jiha. To amma dai haka aka fito aka yi maganganun da aka yi, maganganun da mutane da yawa suka alakanta waɗannan maganganu na gwamna da cewa duk akan Murja ne, wanda kuma daga cikin jawaban malam da zamu ji a yanzu, shi kansa jawabansa suna lazumta haka, domin ya yi tsokaci akan yadda suke ƙoƙari wajen hana 'yan social media iya shege a social media da waɗanda suke halartar guraren sheƙi aya. Kwatsam yana Kaduna wajen taro sai ya ji wacce magana ta gwamna wanda ya fahimci ta fusata shi, hakan ce ta sa ƙarshe babban malami Dr. Aminu Ibrahim Daurawa ya ajiye wannan kujera da ya karɓa don maslahar al'umma ba don maslahar kansa ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 20 ga watan Sha'aban, hijira 1445, wanda ya zo 1 ga watan Mac, shekara ta 2022. Ina daga nan jihar Kaduna, inda muke gabatar da taro da 'yan majalisa ƙarƙashin jagorancin sifika, yadda za a gabatar da doka wacce za ta wajabta yin gwajin lafiya kafin aure a jihar Kano, kamar yadda jihohi da yawa a Najeriya wato suka yi irin wannan doka. To ɗazu sai na ji wasu jawabai suna ta fitowa daga jihar Kano waɗanda a gaskiya sun kashe min gwiwa. Abin da nake ta ƙoƙari na gabatar a Hisba shine gyaran tarbiyya da gyaran hali. Kuma na yi iyayi na wajen gayyatar masu gabatar da fina-finai, na yi zama da su, na ba su shawarwari, mun yi maganganu da su da yawa akan yadda za a gyara tarbiyyar al'umma ta yadda ake gabatar da fina-finai wanda suka saba wa al'ada da addini da zamantakewanmu. Haka na kira 'yan TikTok, na kuɗina a cikin ajihuna da mataimakana muka haɗa kuɗi, muka ba su kuɗin data da kuɗin mota, muka zauna da su muka yi shawarwari. Hakanan kuma na gayyato Murja da 'yan uwanta masu yin TikTok, mun zo mun zauna da su, na ba su shawarwari, na yi musu addu'a, na kuma bi hanyoyi da zan ga cewa sun gyaru, sun nutsu, sun koma cikin hayyacinsu. To daga nan kuma waɗanda ba su ji ba sun ci gaba da yin abubuwan da suke yi waɗanda yake ɓata tarbiyya, yake ɓata halaye. Kuma mun yi iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun yi abin da ya kamata. To amma Ina bawa mai girma gwamna haƙuri bisa fushi da ya yi da maganganu da ya faɗa, kuma ina roƙon ya min afuwa. Na sauka daga kan wannan mukami da ya bani na Hisba, kuma ina masa addu'a, ina masa fatan alheri. Allah ya bashi nasara, Allah ya taimake shi, Allah ya taimaki gwamnatinsa, Allah ya zaunar da shi lafiya, Allah ya ɗaukaka addinin Musulunci. Abin da muka yi na daidai, Allah Ta'ala ya karɓa, inda muka yi kuskure muna fata a yafe mana. Wassalamu alaikum.
Ba shakka tarihi shi ke maimaita kansa. Gabanin wannan lokacin, dama can a baya Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya taɓa ajiye wannan shugabanci a daidai lokacin da wasu abubuwa makamantan haka suke fitowa a ƙarƙashin gwamnatin Kwankwaso. Haka zalika gabaninsa irin su Sheikh Ja'far Mahmud Adam da makamantansu sun ajiye ire-iren waɗannan mukamai na Hizba da sauransu saboda an ƙi yin abin da ya dace da shari'a. Abubuwa na son zuciya suna kunno kai. Allah sarki addinin Musulunci. Addinin da yake fuskantar tsangwama a ciki, a waje, sannan daga ciki ma yake ci gaba da fuskantar tsangwama. Addinin da a yau an waye gari duk wanda ya ce zai ɗauke shi, kamar da manzon Allah ya siffanta cewa alqabidu ala sunna inda fasadi ummati kalqabidi ala jamra, wanda zai riko da sunna ta, ma'ana hanyar da manzon Allah yake akai lokacin da al'umma ta lalace, kamar mai riko ne da garwashin wuta. To wannan abin muna ganin sa. Tsakani da Allah, irin abin da ita wannan wacce ake cewa Murja take a social media, ba ta da daraja, ba ta da kimar da za ta raɓi gwamna har ya hoto da ita, ba ta da wannan kima ɗin, balle har ta samu gatan da za a zargi cewa ta dalilin ta ne gwamna ya fito yi maganganun da ya a fusace bayan tsawon lokaci yana nuku-nukutu. Wannan mata Murja, abin da take na ɗebewar albarka a social media da zage-zage da cin mutunci da rairaye na shaƙiyanci da duk abin da ta ga dama, da ita da wani ɗan daudu wanda yake sa rigar Iblis yake yawo yana rawar shedanci, kyautuwa a ƙa'ida, kyautuwa a ce gwamnati bayan ta dakatar da su, ta hana, ta sa a rufe shafukan da suke gudanar da waɗannan abubuwa da hannun gwamnati, a je a ɗaure waɗannan mutane tsawon wasu shekaru domin sun cutar da al'umma. Abin da suke yi ɓanna ce zalla, lalata tarbiyyar al'umma ce, kuma janyo wa jihar Kano tsinuwar sauran al'ummar musulmi. Amma madadin haka, a ce mutane na zargin cewa saboda Murja hatta kai ga gwamna zai fito ya faɗa abin da ya faɗa, kuma hatta kai ga malamin addinin Musulunci wanda ya kwashe sama da shekaru 30 yana wa addini hidima, wanda kuma yake gyaran da duk duniya kowa da gyara yake a cikin wannan jiha ɗin, kuma a ce ta dalilin wannan abu da makamantansa hatta ga an faɗi abin da ya fusata ya ce ya ajiye hukuncin, ya ajiye shugabancin. Ba shakka wannan abin kunya ne Kano ta faɗa a ciki, kuma abu ne mai ban haushin gaske. Ana kuma jin tsoro kada wata jarrabawa ta shigo ta dalilin wannan abin, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Wanda ya adawa da wali, Allah ya ce ina masa shela ya fito mai yaƙi. Wannan walin, ku daina ɗaukar wali a matsayin ma'anar da sufaye suke yawan faɗi, su ce wali wani mutum ne na musamman. Mu a wajen mu wali kullu mu'minin taqi, duk wani mu'mini mai tsoron Allah wali ne, sai dai wilaya takhtalif bi ikhtilafi at-taqwa. Wanda ya fi tsoron Allah sai ya zamanto wilayatuhu akbar wa aqwa min wilayati ghairihi. Misali, dole wani zai fi wani kusanci da Allah. To gwargwadon kusancinka da Allah subhanahu wataala, gwargwadon wilayarka da kuma yadda zaka sami hafawa da inaya daga Ubangiji subhanahu wataala cikin al'amuranka. To saboda haka malaman addinin Musulunci su ne haƙiƙanin waliyai, cikin su waliyai suke, domin su ne waɗanda Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Malamai ne kaɗai suke jin tsoron Allah. Allah ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Waliyan Allah ba tsoro akan su, ba za su yi bakin ciki ba. Sai ce alladhina amanu, sai ce wa kanu yattaqun, waɗanda suka imani suke tsoron Allah. To duk inda malaman addini suke, a cikin su aka fi sa ran samun masu imani masu tsoron Allah. Ayyukan da Sheikh Daura yake a wannan hukuma gabanin shi Sheikh Harun Ibn Sina da sauran dukkan wasu jami'ai waɗanda suka riƙe wannan hukuma, kowa riga san aikin Allah ne, ciyar da addini gaba ne, yaƙi da baɗala da ɓanna ne. To a ce wani mutum wanda yake, wato wata mace wacce take fitsararriya, wacce duniya take Allah wadai da ita kan abubuwan da take aikatawa, a zargi cewa zargi ake gwamna ya maganin da ya has ta kai ga hukumar Hizba ta yi asarar jajirtaccen shugaba irin wannan saboda kalaman gwamna, ba shakka wannan ci baya ne ga jihar. Kuma muna jin tsoron kada wata jarraba ta biyo baya a cikin gwamnatinsa, a cikin gwamnatin gwamnan da ya waɗannan maganganu, jarraba ta biyo baya a cikin jihar Kano. Saboda haka muna addu'a Allah Ubangiji ya sa wannan abu da ya faru shine mafi alkhairi ga Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, shine mafi alkhairi ga gare mu. To sai dai muna ba da shawara ga ita kanta gwamnatin jihar Kano. Gwamnatin jihar Kano ta sani cewa idan al'umma gaba ɗaya koma kan wannan jiha.
Gaba ɗaya mutane suna jira su ga menene abin da zai faru, domin tun ba yanzu ba jihar Kano ta ɗauke ta tsone idon mutane, za mu ce kamar a social media. In ban manta ba, da jima mun gabatar muku da wata magana wacce bajimin malami Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya taɓa yi na cewa duk wani ɗan iskan social media, duk wani fitsararre wanda zai buwayi mutane, abin takaici sai ga daga Kano yake fitowa. Ya ba da misalai da wasu, wata wadda ta taɓa fitowa ta zagi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da jimawa, sai gashi daga Kano take. Yau da gobe duk su Murja, su Make Up, su G Fresh, duk wani fitsararre mai ɗebabbiyar albarka sai kaga yana da alaƙa da jihar Kano. To in haka jihar Kano take, malam ya zo yake yin gyara a cikin wannan jiha ta wannan fuskar, kuma gashi yanzu an rasa shi ya ajiye wannan. To muna ba da shawarar gwamnatin jihar Kano, idan za ta ba da wannan shugabanci, kar ta yi ƙoƙari ta yi amfani da siyasa ta ce za ta lalubo wani wanda tafi kusanci da shi dalilin wannan, ko take ganin zai fi tafiya daidai da manufofinta na sassautawa 'yan sheƙi aya da sauransu. Ta yi ƙoƙari ta samo jajirtacce irin Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ko da dai bai kai shi ba, wanda zai kamanta ni, saboda ayyukan Hizba ba za su rushe ba. Duk wata gwamnati da za ta zo a jihar Kano, kowace irin gwamnati ce, tana nan a matsayin gwamnatin siyasa ne. Matuƙar ba wai gwamnatin soji ce ta karɓa ta ce ta rushe ba. To gwamnatin siyasa tana da hurumi, amma kuma talakawan jiha suna da ƙuri'a. Talakawa suna da ƙuri'a. Duk gwamnatin da ta zo ba ta yi taka tsantsan da wannan hukumar ta Hizba ba, wacce al'ummar jihar Kano suke jin daɗin ta wajen yaƙi da ayyukan baɗala da sheƙaya, wajen kawo tarbiyya da kaman 'yan iska. Abin takaici, har matan aure ana shigo da su jihar Kano, aje ana lalata da su, suna bin irin waɗannan suna kamawa, suna musu hukunci don al'umma ta zauna lafiya. To duk gwamnatin da ce za ta yi faɗa da wannan hukuma ko take so ta rushe wannan hukuma, har al'umma ta fuskanci haka, ta sani cewa ƙuri'a ita ce alƙali tsakaninta da talakawa ranar zaɓe. Ba shakka talakawa suna da ƙuri'a, suna kishin addininsu. Al'ummar jihar Kano jiha ce ta al'ummar musulmi, ba kiristoci ba ne, musulmai ne. Dukkan garar da za su yi, wannan san addinin da san a musu shari'a yana nan a cikin zukatansu. Yan sheƙi ayar masu son fanɗarewar yan tsirari ne, kuma mun ji irin tsinuwar da suke fuskanta da sukar da suke sha, duk da yake wasu suna ikirarin suna da ɗanbin mabiya, to amma mafi yawan mabiyan nasu masu tsine musu ne, masu Allah wadai da su ne. Wannan shine shawarar da nake ba gwamnatin jihar Kano, ta gyara siyasar ta ta hanyar yi wa addini gata wajen nemo wani wanda zai zama shugaban wannan hukuma, wanda ya cancanta, wanda kuma zai tsaya ya aiki makamancin irin na Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Da haka ne za ta gyara siyasar. Bari mu waiwaye adon tafiya mu saka muku wani jawabi na Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wanda ya gabata game da tangarɗar da suke samu a ƙarƙashin wannan hukuma da yadda suke ta ƙoƙari su gyara, amma kuma daga sama suke samun matsala, wanda ire-iren waɗannan abubuwa ba baƙi ba ne ba. Don haka bari mu saurari waɗannan jawabai da malam ya taɓa yin su a baya.
Yasa wani abin muna kallo sai mu shiru kawai. Sai mun duba dokar mu, mun duba dokar abin. Me ta ina za mu iya shigowa abin? In mun ga ba ta inda za mu iya shigo masa, shikenan kawai sai mu ce inna lillahi raji'un, Allah ya isa. Sai mu wuce. Haka ake aikin a karama kalla. In kuma za ka iya fiye da haka, shigo kai ma. Za ka iya fiye da haka, shigo. A gani shi ne. Ana abin kawai mutum abin da za a iya kawai. Wanda ya fi ƙarfin doka bai fi ta ƙarfin ta Allah ba. Wanda yake ganin ya fi ƙarfin 'yan Hizba zai haɗu da Allah. Wanda kuma 'yan Hizba nan, ku ɗan talaka da muke ɗan harhana ku, rage muku nauyi muke a lahira. Manyan da suka fi ƙarfin mu kuma ba su gani tara laifi suke yi. Ai a hana ka laifi ma taimakon ka akai. Wanda yake ga ya fi ƙarfin Hizba, shi yana takama ba wanda ya sai ya taɓa shi, ai tara laifi yake wanda zai je ya haɗu da Allah kuma bai san abin da zai faru ba. Amma kai talaka an koro ka gida, sai ka je kai ta tasbihi. Kai dama za mu iya danƙarka, za mu iya kama ka, sai mu bi ka da gudu mu kamo ka mu sa a mota. Ka ce malam, yanzu duk masu laifin nan sai ni kaɗai za a kawo? Mu ce to kai za mu iya kamawa. Kai ma an kai ƙarfin da za ka kawo ba, sallama ka zabi. A yanzu baka fi ƙarfin mu ba, kuma mun rage maka saɓo, mun rage maka alhaki, mun taimake ka. Wanda kaga ya fi ƙarfin mun na ai bai fi ƙarfin Allah ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani saɓan in kana yi, Allah sai ya fita sha'aninka. Wa umli lahum inna kaidi matin. Inna Allah la yumli lizalim hatta iza akhazahu lan yuflithu. Wani in yana ta laifi yaga yana samun kuɗi, yana laifi yana lafiya, yana laifi ya fi ƙarfin doka, yana laifi ba wanda ya sai taɓa shi, sai ya ɗauka ya sha. Sai ya je gaban mai abin inda ba lauya, ba kotun ɗaukaka ƙara, ba ƙarya, sai ya gane na ma an hana shi wasu abubuwan, a nan an rage masa hanya. Ya yi laifin da yawa, ya tara shi da yawa, ko bai tuba ba, Aka kama shi, sai je ya gamu da bala'in da shi kansa zai san ya tafka kuskure da ya ce ya fi ƙarfin doka. Tun a zamanin annaba, annabi ya gaya mana cewa a zamanin Banu Isra'ila sun gamu da wannan musifa. Manya da 'ya'yan manya sun fi ƙarfin doka da masu ɗaurewa manyan gindi. Wanda ka kama shi kafin dare an maka waya ta fi 50. In ka kai shi kotu, alƙalin an masa waya ta fi 50. Sai a sa na gaba da shi ya kira shi, kai wannan shari'a muna da ra'ayi a ciki. Ba to in ka kama kashewa za kai? Ai wani za ka miƙa, in ka miƙa kai ka gama aikinka, don ka miƙa aka sake shi fa. Shi ne. In ka kama mutum ai ba ma ba ka da iko ka daki mutum ko ka mare shi, sai dai ka kama shi. In ka kama shi ka miƙa wa na gaba, na gaban ya miƙa na gaba, ya miƙa na gaba. To in aka tare gaban, kai ka miƙa ka fita, to kuma ya ce tafi. Sai da yana yana ma gwalo. Ya za ka yi? Da za ka yi, za ka abin sai a sa a yi haƙuri kawai da abin da ya samu. Kuma hakan ma alhamdulillah, yanzu wasu sai guduwa suke ta yi suna cewa mun isa mu zo guri kaza, can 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 babu ire-iren mu ma. Mu nan ɗin da muke rena ɗan abin da muka samu, wani ya gudu ya ce mun isa mu taho guri kaza, nan babu irin mu, can za a sheƙi aya, ai abin da aka ga dama, ba ma za a ga motar Hizban ta wuce ba. In ce to ba komai ai, ko an dai rage iri, mugun iri ne. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a. Subhanakallahumma bihamdika. Wannan addu'a yake nema, muna fata kowa Allah ya biya masa bukatarsa ta alheri. Allah ya raba mu da dukkan abin ki. Allah ya mana albarka, ya tabbatar mana.